Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakacina ko Halin Maza, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Zainab ta tsorata sosai, a ranta Allah Allah take direban Anty Fati ya iso. Abincin da take ci kasa ci ta yi, ta tsaya tana kallon ikon Allah yayin da jikinta ke ɓari. Suna cikin wannan halin ya shigo, da sauri ta ƙarasa gun shi ta yi masa bayani. Ya kalli Binta da take kaɗa kai kamar wata ƙadangaruwa tana zare ido. Sai hakan ya so ba shi dariya amma ya cije. Wata uwar tsawa ya daka mata, ganin ta gan shi sai ta razana kamar za ta gudu don Allah ya saka mata matuƙar tsoron shi. Ɗan natsuwa ta yi amma ba ta daina zare ido ba, ita a dole ga mai aljanu. AM ya kalle ta sai ya kau da kansa tare da taɓe baki ya ce da Zainab da ta yi tsuru-tsuru tana kallon Binta, "Maganinki kenan da shegen kwashe-kwashenki. Ta yi maza ta bar gidan nan, ai na gaya miki. Za ki je ki jawo ma kanki mai almutsutsai." Ya yi maza ya haye sama yana dariyar yadda Binta take yi sai ka ce wata ƙadangaruwa, saboda in ya tsaya dariya za ta kuɓuce masa. Direba na zuwa Zainab ta saka aka kwashi kayanta tare da mata ihsani aka wuce da ita. Tana shiga ɗaki kuka ta fashe da shi na tausayin Binta. Haka kawai ya yi mata sanadin rabuwa da aikinta bayan ya san ita marainiya ce. Anya ya kyauta kuwa? Tana kallon shi a kan mutum wanda ya fiye son kanshi, bai damu ba in dai zai faranta ma kansa da masoyiyarsa, bai damu don ya cutar da kowa ba. Don haka ko wayar da yake yi da ita in ya fita duk lokacin da Zainab take nan ta ƙi ɗagawa, daga ƙarshe kashe wayar ta yi saboda haushinsa da take ji matuƙar gaske don ya fiye son kanshi a kan komai. Zainab ba ta haƙura da neman mai aiki ba don har ta yi maganar a kawo mata wata. Makarantar da ta fara sai hakan ya yi mata daɗi sosai, ikon Allah kenan, duk da ta cire rai sai ga shi Allah ya saka tana da rabon yi. Abin da iyayen gidanta suka zaɓa mata ya sa ta ƙara yarda da cewar nufinsu rayuwarta ba ta da wani amfani sai dai don ta yi musu hidima. Saboda girki suka zaɓa mata. Ita tana ganin wani kalar girki ne ba ta iya ba, amma kuma da ta fara karatu sai ta raina kanta don gani ta yi kamar da can ba ta iya komai ba. Ganin hakan sai ta zage damtse, burinta ta iya girki ta yadda za ta siye zuciyar AM da take jin kamar ana mata wahayin son shi. Duk da cewa makarantar sau uku take fita a sati, amma tana jin daɗin karatun sosai fiye da komai, ba kamar da da ita kaɗai take rayuwarta in dai matar gidan tana nan. Juwairiya ta yi ƙawa ɗaya a makaranta wacce suka shaƙu sosai duk da ba su daɗe ba, sai dai ita matar aure ce har da yaranta biyu. Suna matuƙar shiri sosai, komai nasu tare suke yi. Ga halinsu ya zo ɗaya, ba ruwansu da hayaniya, musamman ita da take kullum cikin bege da ƙaunar masoyinta. Kimanin wata 3 da fara karatun Juwairiya wanda Zainab ta ɗauko 'yan aiki har guda uku, sai AM ya yi tsalle ya kawo ƙauli da ba'adi. Ganin haka sai ta kori Baba inda aka kawo mata mai jini a jika tana koya mata girkin. Amma ba ta kwana don tana da miji, sai dai tun safe in ta zo sai magariba take komawa gida. Ranar wata Juma'a Juwairiya ta tashi da ciwon kai mai zafi da zazzaɓi, ko tashi ta yi sallah ta kasa. Ga wani irin sanyi da yake shiga cikin ƙashin jikinta yana nuƙurƙusar ta. Abin takaici ga shi suna da test don ana gab da a yi musu jarabawa. Ganin ba za ta iya zuwa ba, ga shi matar gidan ba ta nan, kuma yau AM zai dawo daga tafiyar da ya yi. Wayarta ta ɗauka tare da duba lambar, ta kira lambar Hauwa Tukur amma wayar ba ta shiga. Sai ta tsaki ta jefar da wayar ta kwanta. Tana kwance jikinta na ƙara zafi sosai kamar wuta. Misalin 9 sai ga kiran Hauwa Tukur ya shigo, da ƙyar ta janyo wayar da ke kusa da ita. Ta ƙanƙama kunnenta tana nishi a wahalce. "Hello Juwairiya, ba za ki zo makaranta ba ne? Lafiya? Kin san muna da test, ga shi Malam Didi ba shi da mutunci." Hauwa Tukur ta faɗa a ranta tana tunanin mai ya hana ta zuwa kasancewar ba ta wasa da karatu. "Wallahi ba na jin daɗi ne. Kin san sai da lafiya ake komai. Don Allah ki yi min test ɗin in zai yiwu." Ta ba ta amsa tana ƙyarmar jiki. Bayan ta yi mata sallama tare da mata alƙawarin in dai ya yarda za ta yi mata, ta kashe wayar ta koma ta kwanta.
Sai misalin 6 na yamma AM ya shigo, babu abin da ta yi masa na abinci. Ganin halin da take ciki ya ruɗe sosai kamar zai yi hauka, a tunaninsa ciki ta samu. Da haka jiki na rawa ya ɗaga waya ya kira likita ya zo ya duba ta. Juwairiya ta ji hankalinta ya yi ƙololuwar tashi jin ya kira likita. Ita yadda take jin ciwon gani take kamar ciki ne. Kawai sai ta ji hawaye ya fara sauka a kuncinta. Don ta san lokacin rabuwarsu ya yi, daga ranar za su fara ƙirga kwanaki. Bayan likita ya zo ya mata gwaje-gwaje ya sa ta yi fitsari ta kawo masa. AM da ya yi jigum duk ya ƙosa ya ji abin da likitan zai faɗa. Yana ta addu'ar Allah ya sa likita ya mishi kyakkyawan albishir. Ga wannan maganin za ka siyo, malaria ce ke damunta. Insha Allahu da ta sha magani za ta warke. Hankalinsa ne ya tashi matuƙa, kawai sai ya ji hawaye na son ya zubo a kuncinsa. Yayin da zuciyarsa ta karye da tunanin zai samu ɗa. Jikinsa a sanyaye ya karɓi takardar ya fice tare da likitan don ya siyo magani. Ko kallonta da take zaune bai yi ba. Wani wawan ajiyar zuciya ta saki, wani irin sanyi ya ziyarce ta jin ba ciki ta samu ba. Aƙalla sai da ta yi kwana 3 sannan ta warke sarai ta shirya ta tafi makaranta. Suna zaune da Hauwa Tukur bayan sun fito daga lakca. Hauwa Tukur da hankalinta yake kan danna wayarta. Ta kalle ta ta zuba uban tagumi ta yi nisa gurin karanta wasiƙar jaki. Yawan tunani ba shi da amfani ga lafiya, kuma ban ga dalilin da zai saka ki zo makaranta ki zuba uban tagumi ba. Bayan kin baro gwarzonki a gida, ni fa da kika ce ba ki da lafiya na ɗauka ciki ne da ke. Wani irin tashin hankali ya ziyarce ta, ta zare idanunta tana kallon ta. Subhanallahi, ciki kuma? Ni fa ba matar aure ba ce. Ta faɗa tare da walalo idanu jin abin da ta faɗa yayin da take mamakin me ya saka ta faɗa haka. Sakin dariya mai sauti ta ta ɗauki lemon robar da Juwairiya ke sha ta zuƙa tare da kwashewa da dariya. To don Allah meye na tsorata haka, sai ka ce na ce kin yi kisa. Ta faɗa tana mamakin yadda ta razana haka saboda ta haƙiƙance ma kanta ita matar aure ce, sai dai in ba ta son ta gaya mata. Amma kowa ya kalle ta ya san tana da aure. Haba Juwairiya, kowane mutum ya kalle ki ya san kina da aure. Kin san akwai matan da dole a gane matan aure ne duba ga yanayin jikinta. Ki kalli kanki, ke ma kin san ba kya son ki gaya mini ne, to ki mai da wuƙar. Ni ban ce zan gan shi ba, bare ki yi tunanin ko zan ba shi ƙanwata ne. Ta ce da sigar wasa saboda tana son ta kwantar da hankalinta ganin yadda ta birkice lokaci guda. Jin abin da ta faɗa sai hankalinta ya tashi sosai, duk da gargaɗin da zuciyarta take mata na kar ta faɗa mata halin da take ciki. Amma tana cin lokaci ya yi da za ta daina shanye damuwarta ita kaɗai, ta sanar da ita ko don ta samu shawarar yadda za ta cire son maso wani a ranta. Kama hannunta ta yi ta haɗe da nata ta kalle ta cikin muryar son kuka ta ce, tabbas tunaninki haka ne. Amma ina buƙatar mu sami inda babu mutane, ina da damuwa, ina son ki bani shawara. Ganin ta fara kuka sai ta riƙe hannunta suka koma inda babu mutane. Tabbas tunaninki gaskiya ne, ina da aure, amma auren sirri ne da mijina na shekara 1. Sai ta dinga kallon ta irin kin zare kenan, ko kuma baki san me kike faɗa ba, ta kasa magana sai kallon ta take yi. Ganin ta kasa yadda da abin da ta faɗa mata sai ta ƙara fashewa da kuka tana jin wani irin zafi a zuciyarta. Hauwa Tukur da ta yi shiru tana jinjina wannan lamari mai kama da shirin fim ko hikaya a gare ta. A ranta tana mamakin ta ya za a yi wannan aure ba tare da sanin mahaifiyarta ba. Ta kowane irin to kowane irin so take mishi, anya ta yi tunani kuwa? Me ya kai ta namiji ba ɗan goyo ba ne, ɗan masara ne, ana goyon shi yana kayan gemu. Maganar zuci take amma bata san maganar zuci ya fito fili ba. Ta riƙe hannunta tana kuka sosai ta ce bayan ta yi murmushi mai ciwo, dole ki jure min waɗannan tarin tambayoyi. Ni ma na san na yi kuskure, kullum cikin da na sani da kukan zuci nake yi. Ta saki hannunta ta miƙe tare da juya mata baya ta ƙara cewa da ita, Allah ya jarabce ni da tsananin son shi sosai. Amma AM ya tsane ni, baya so na, ni mace ce ta farko da ya tsana saboda a koda yaushe cutarwa ce a tsakaninmu. Yana ƙara saka min son shi a raina. Na san cewa ban yi ma mahaifiyata adalci ba, amma babu yanda zan yi ne, Baba Sani ya ƙi taimakon mu. Ga shi ba na son na rasa ta. Kuma ko banza aurensa ya ceci rayuwata daga auren Alhaji Tanimu.
Amma kuma yanzu ina tsoron ranar da AM zai rabu da ni. Na san ranar ita ce ranar da fitar numfashina zai yi bankwana da gangar jikina. Hauwa Tukur da take jin tashin hankali, ita mamaki take bata da har ta yadda za ta iya sai da ɗanta. Amma sai ta danganta shi da dan bata san son da yake tsakanin uwa da ɗanta ba ne, shi yasa ta aikata wannan aikin. Da kuma zafin talaucin da take ciki, uwa uba Baba Sani da yake mugu azzalumi. Ta nisa sannan ta fara magana cikin mamakin mugun hali irin na Baba Sani. Gaskiya na ga wauta da ƙuruciyarki, duk da kin yi hakan ne saboda ki taimaki rayuwarku. Amma akwai kuskure a ciki, haba. Ta yaya zan amince na auri mutum kuma na zauna a matsayin mai aikin matarsa har na iya wanke mata ƙazantarta? Wallahi hakan ba zai yiwu ba. Na tabbata da kin ƙi amincewa, in dai idon AM a rufe yake yana son yaro, dole ya nemi wata hanyar ko. Don Allah ki fahimce ni. Na san na yi kuskure, amma kuma abin da ya faru ya riga ya faru. Ki ba ni shawarar yadda zan saka soyayyata a cikin zuciyarsa. Yadda da ke ya sa na bayyana miki damuwata, saboda friend in need is a friend indeed. Ta katse ta jin tana maimaita maganar da wautar da ta yi bayan ta san hannun agogo ba zai taɓa dawowa baya ba. Wane shawara zan baki? Ni fa ina son na ga ranar da wannan lamari zai fasu. Har na zaƙu da na ga kin yi ciki. Don akwai turka-turka. Kina ganin Zainab za ta yarda ta karɓi yaron ne? Shi kansa bai yi tunani ba domin ya ɗibo ruwan dafa kansa. Al'amura canzawa za su yi saboda man propose but Allah dispose. Sannan babban kuskuren da ya yi na kawo ki gidansa, Zainab ta gan ki. Ina tausaya masa lokacin da maganar ciki za ta fito fili. Don Zainab ba ƙaramin hauka za ta yi mishi ba. Ni yanzu shawarar da zan baki shine ki ƙoƙarta ki samu ciki, za ki ga yadda komai zai canza. Saka kuka ta yi ta ce, shawarar da za ki bani kenan? Ba ki san waye AM ba kuma ba ki san Zainab ba, shi yasa kike ganin kamar in na samu ciki zai so ni. Wayarta ta ciro ta nuna mata hoton AM da Zainab wanda ta ɗauke shi na falon su da suka manna. A duk lokacin da ciwon son shi ya kama ta, sai ta ciro hoton tana gani saboda zuciyarta ta sare da soyayyar AM, ganin irin zuƙeƙiyar matar da yake aure. Amma hakan baya canza komai, tana ganin son shi kamar wahayi ake mata. Duk da wahalar da shi da Zainab take mata, har ƙasashe take fita kasuwancinta, amma kullum yana gaya min ita ce matar so. Ni matar wucin gadi ce, amma abin takaicin sai ya zo ya dinga more ni yana gaya min irin baiwar da Allah ya min. Bai taɓa kuskuren faɗin yana so na ba. Hauwa Tukur ta yi matuƙar tsorata da ganin su kamar wasu Larabawa. Yanzu ta gane dole jikinta ya canza saboda irin daular da take ciki. Hannunta ta ƙara riƙewa ta ce, AM ya haɗu, irin mazan nan ne masu wayo da dabara. Sam ba za ki taɓa gane inda ya dosa ba. Amma na yi mamakin inda kika samo wannan gayen saboda maƙura ne gurin kyau. Murmushi mai kama da kuka ta saki, don Allah ki bani shawarar yadda zan jawo hankalin shi. Numfashi mai ƙarfi ta ja, ikon Allah. Ita Zainab wata irin banzar mace ce. Ina tausaya mata ranar nadamarta saboda na ga sakacinta sosai. Mace sai ka ce mahaukaciya. Abubuwan da take yi sam babu tsari a ciki. Kuma ni na fi ganin laifin AM da ya bar ta take mishi wannan iskancin. Gaskiya ba na goyon bayan ki da kike kare kanki daga ɗaukar ciki. Wanda ko ba a faɗa ba na san irin kuskuren da matarsa ta yi kenan. Kuma na tabbata tana nadama. Ga kuma inda son duniya ya kai ta, haba. Ai ya raina mata wayo ya kawo matarsa cikin gidanta yana more abarsa, ya maida ita ma shashasha. Duk da ita tana tunanin ba zai taɓa duba gare ki ba saboda ba ku dace da juna ba. Tunaninta ba zai kawo mata zai iya ɗaga ido ya kalle ki ba. Duba ga matsayin shi. Bata san namiji ba haka yake ba, abin da kake ganin ya fi ƙarfinsa sai ki ga ya mutu a kan abin. Sai ta kwashe da dariya duk da ganin halin da take, amma rainin wayon ya yi yawa, gani take kamar yana raina musu wayo ne daga ita har Zainab ɗin. Matsalar ka bayyana damuwarka ga mutumin da ka yarda da shi kenan. Na yi tunanin za ki bani shawara amma ba ki duba halin da nake ciki ba. Kin tsaya kina min dariya. Ta faɗa a zuciye tare da ɗaukar wayar da za ta tafi. Da sauri ta ɗauki jakarta ita ma ta kama hannunta, afuwan, lamarin ne akwai rikitarwa, ni dai ina baki shawarar Ki kasance a shirye saboda duk ranar da Zainab ta san abin da ke tsakaninku, Allah kaɗai zai raba ku lafiya. Yanzu ki ɗaga waya ki kira AM ki sanar mishi da kina son shi. Mijinki ne fa wanda yake dawowa bayan ki ya kwanta, me zai hana ki sanar da shi? Ta ce mata tana kallon ta, a da jinjina lamarin take yi. Ba zan iya gaya mishi ba kuma ba zai bani damar hakan ba. Haba, ya kamata a ce ya gane irin son da nake masa. Ko ƙwayar idanuna ya kalla, ai ya kamata ya gane. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.